من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwana a cikin addinin Allah, addinin Islam, ina mana barka da ainihin zuwa wannan rana mai yawan albarkoki a cikinta, yawmul Juma'a. Na daga ciki hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa ku yawaita salati a gare ni a ranar Juma'a, domin salatin ku yana ishe ni daga duk inda kuka yi shi. Saboda ka idan da kana wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati, to duk rana irin ta yau ana so ka ninka, ka ninka, ka ninka, ka ninka, ka ninka, ka ƙara ninkawa. A wani hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa wanda duk yayi man salati, to Allah da mala'ikun Allah shi ma za su yi mashi salati. Yaya Allah zai yi ma salati kai? Salatin Allah a gurinka shine Allah ya gafarta maka kurakuranka, zunubanka da sayyi'at naka, ya shigar da kai aljanna. Shine salatin Ubangiji gurinka. Salatin ainihin mala'iku da za su yi maka kuwa, su riƙa neman cetonka gurin Ubangiji, su riƙa yi ma addu'a, suna neman Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta maka zunubanka da kurakuranka, ya yafe maka suka shiga aljanna. Wannan shine salatin da mala'iku za su yi maka in kai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Abinda za mu tattauna a yau, za mu magana akan asabaru alal bala wal ibtila'atul hayat, yin haƙuri akan bala'i da jarabawoyi na rayuwa. Idan ya zama a matsayinka na bawa ana cikin hali na shidda da yunwa da kaza da kaza, to a matsayinka na mumini ko kuma a matsayinka na musulmi, ka yi haƙuri daga duk bala'in da ka tsinci kanka ciki. Jarabawa da Ubangiji ya yi maka kowace iri ce, ka yi haƙuri. Yin wannan haƙuri shine wannan cin jarabawa ɗin. Ba so idan Allah ya jarabce ka da babu, ka riƙa yawan kai ƙara Allah gurin wani mutum wanda bai da abin da zai iya yi maka. Ba a so idan Allah ya jarabce ka da ciwo, ka riƙa kai ƙara Allah gurin wani. Ba a so idan Allah ya jarabe ka da ainihin kunci na rayuwa ko kuma cikin sana'arka Allah ya jaraba ka, ka riƙa ainihin nuna kai kamar Allah baya son ka. Ba a son wannan. Idan Allah ya jarabce ka, wallahi ka koma a gurin shi kawai, zai samu maka mafita. Ka fara nazarin menai Allah ya jarabce ni. Sannan hadisai da za su zo da ayoyi sun nuna fa mutane da suka gabace ka, annabawa, salihan bayi da ainihin kwatankwacin ire-irensu, duka Allah madaukakin sarki ya jarabe su a wannan rayuwa ɗin. Idan har za a jarabci annabi, za a jarabci sahabbai da sauran salihan bayi a salafin salih, in za a jarabce su, to kai waye, ni waye? Saboda haka idan ka ga jarabawa daga Ubangiji, kada ka riƙa kai ƙara Allah gurin wani bawa wanda ba wannan ba abu da zai iya ma wallahi. A ƙarƙashin wannan aya ta farko da za mu fara da ita, dama can Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa wala nablu wannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Kenan jarabawa da Allah zai ma kowace iri ce, dama Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa wala nablu wannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'. Allah ce da sannu za mu jarabce ku, za mu maku jarabawa da wani abu wanda ya shafi tsoro, za mu sa tsoro a cikin zukatanku. Jarabawa, Allah ya tsoratar da al'umma, jarabawa ce. Banditry da kidnapping, halin ɗarɗar ƙaƙanika yi, jarabawa ce. Dama Allah ya ce zai mamu. Kana tunanin kar ka hito a ɗauke ka, kana tunanin kar ka zo kan mambari kai wa'azi a buga musu waya a ce ai malam wane ya caccaki bandit a kashe ka. Da akwai ƙananan hukumomin da ba zai yiwu ba kamar caccake su, kila da in fa kuke sallah.
Wannan duka jarabawa ce da tsoro da Ubangiji Allah ya mana. Za ka gona, kana ji kana gani, ka yi shuka gonar, a ce wane ya wannan ka ta yi kyau, ka ce kun da ya gano man. Kana tsoro kakka je wani ya bi duhu ya lalube ka. Wannan tsoro ne, jarabawa ce. Dama Allah ce to lalle zai mana wannan. Wal daga cikin jarabawan da Allah zai mana, ya ce akwai yunwa. Don Allah, babu yunwa a yau? Wallahi akwai ta. Satin da ya wuce a furi hudubar mu na yi magana a nan cewa kamata ya yi masu kuɗi irin yadda suke riƙa taimakawa mutane da kunu da abinci da kaza a cikin Ramadan, wadan Ramadan ma wallahi a riƙa yi. Yanzu za ka sha mamaki, kamar yadda na faɗa, ka riƙa a riƙa botikin fenti na kunun tsamiya ko ba sukari, ana kai shi wani gu ana ajiwa. Wallahi wani tahiyya zai yi mashi dan ya abincin ranar da shi. Saboda haka yunwa jarabawa ce, Allah ce zai muku wannan jarabawai. Wa naqas min al-amwal, zai kawo muku tawayar dukiya, tattalin arziki zai rushe, tattalin arziki zai kasa. Wanda yake hidda zakka bara ko bara waccan, bana ya zo ya gama hidda zakkai, kila shi ma nema yake a taimake shi. Wanda ya hidda zakkan miliyan 5, bana ya samu ya yi ta miliyan 2 da kyar. Wanda ya yi kaza, bana ya yi kaza da kyar. Tawaya arziki Allah ce zai kawo ta, ita ma jarabawa ce. Wa naqas min al-amwal wal anfus, Allah ce zan jarabe ku da hasarar rayuka. An kashe wancan, an buɗe wuta a wancan ƙauyen, an kashe wancan ya ban marayu, an harba wancan, an harba wancan, wancan ya mutu, wancan. Allah ce duka zan muku wannan jarabawa. Wasamarat, Allah ce zan jarabe ku daga cikin tawaya ta 'ya'yan itatuwa. Ita ma daga cikin tawaya ta 'ya'yan itatuwa, masu noman tumatiri, bari mu buga misali da tumatiri saboda shine kusan ɗan iccen da muka fi mu'amala da shi in ka cire noman damuna. Ka sani irin yadda tumatiri ke 'ya'ya a baya baya yi a wannan lokacin haka. Akwai gurin da inda ake kira 1000 shekara 4 ko 5 da suka wuce, bana ya kaje ka ebi 200 da kyar, ko a ji a ce ma an ɗebo 150. Ka tafi da roll 20, ka je ka dawo da 10, ka samu 10, ko ka ɗebo 5 ka dawo da 15. Duka jarabawa ce Allah ce zai yi, zai tauye 'ya'yan itacen su ƙi 'ya'ya. Mangoro, irin yadda mangoro ke 'ya'ya shekarun baya, ga yanan furi ko na gare shekarun zai kare ba su yi bana. Irin akwai tushen mangoro bai yi ta ƙirga 'ya'yan ba. Da irin 'ya'yan itace Allah ce to zai kawo tawaya kan waɗannan. Me yasa Allah in yi Allah ya maka wannan jarabawa? Sai Allah ya ce wa Bashir sabirin, amma ya Rasulullahi, yi bushara ga masu haƙuri, wanda dukkan wannan jarabawai da aka kawo ta tsoro, ta yunwa, ta tawayar dukiya, asarar rayuka, ainihin da ainihin tawayar 'ya'yan itace, to yi ma masu haƙuri bushara, wanda suka daure suka yi haƙuri, ba su ainihin yi asarar imaninsu ba, ba su gurɓata imaninsu ba, ba su ce wane ya sa man hannu, ai tun da na ga wane ya kewaye gona ta da ina da shan tumatiri, na tabbatar da tumatiri na ba zai yaya ba, ai tun da wane muka yi faɗa da shi ya ce ya gari, tun daga nan mangwarorin nan buna suka daina yaya. Wanda in ka yi wannan baka cin wancan sabiran da ake magana. Sai kamar ka tambaya Allah su waye masu haƙuri, sai aya ta ce alladhina idza asabatuhum musibatun, su ne waɗanda idan wata musiba ta same su, idan wata musiba ta same su, musibar nan ta tsoro ce Allah ya jefa masu, yunwa ce Allah ya jefa masu, tawayar dukiya ce Allah ya jefa masu, asarar rayuka ce Allah ya jefa masu, tawayar ƴaƴan itace Allah ya jefa masu, ko wani abu makamancin wannan, to za ka ji sun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle mu ɗin nan daga Allah muke. Dama mu Allah ya halicce mu, ya tsara mu rayuwar mu duka, duk abin da zai faru da mu dama Allah ya riga ya rubuta, kuma lalle mu din ga Allah za mu koma. To masu irin wannan tawakkalin da suka cinye irin wannan jarabawai, Allah ce to ulaika alaihim salawatu min rabbihim, waɗannan suke samun ainihin rahamomi daga ubangijinsu. Suna samun salawat, suna samun, wasu sun ce kalmar as-salawat, suna samun karɓar addu'o'i daga ubangijinsu, suna samun jin kan Allah da rahama Allah daga ubangijinsu. Kuma irin waɗannan mutanen humul muhtadun, su ne shiryayyun bayi, waɗanda ga jarabawa Allah ya masu, ya jarabce su da yunwa da kaza da kaza, sun yi haƙuri, sun mai da al'amarin su zuwa gurin Ubangiji. Banda wannan aya ɗin akwai aya, banda wannan aya da cikin suratul Baqara, aya ta ainihin ɗari, wannan aya suratul Baqara aya ta 100 da ainihin 55 zuwa ta 157. Akwai ainihin aya cikin suratul Ankabut, aya ta 1 zuwa ta 2, ko in ce aya ta 2 zuwa ta 3. Alif lam mim, sai Allah ya ce wai, sai Allah ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin wai mutane suna tsammani yanzu su mutane a zatansu a ƙyale su kawai kara zube, An yaqulu amanna, su ce mun yi imani, ku ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka hau wannan hannun ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kuma a ƙyale su kara zube, wa hum la yuftanun. Su din ba za a fitine su ba da wani abu, ba za a jarabce su da yunwa ba, ba za a jarabce su da tsoro ba, ba za a jarabce su da hasarar dukiya ba, ba za a jarabce su da hasarar rayuka ba, ba za a jarabce su da tawai 'ya'yan itatuwa ba. Wai mutane suna tsammanin za su ce sun yi imani da Allah su runguma hannunsu kara zube babu jarabawa tare da su? Mutane za su tsammanin haka zai yiwu? Allah ce to in ma kuna tsammanin haka bari ku ji, wa laqad fatanna allazina min qablihim. Allah ce tabbas mun fitinu waɗanda suka gabace su, waɗanda suka gabace su da imani, annabawa, salihan bayi da sauran salafus salih. Allah ya ce mun fitine su, mun jarabe su da irin abin da duk kake ganin amma yanzu ka yi asarar dukiya, kai baka samu abinci ba yau, kana cikin kuncin rayuwa, an kore ka aiki, ai dan kamfanin da muke aiki ba a zuwa da ni, leburancin da muke mun yi hada da ogana ya kore ni, duk da irin waɗanda ai duk jarabawa ce ta rayuwa. To duk irin wannan abin da zaka gani Allah ce to ai kafin kai Allah ya jarabci wasu salihan bayi da irin hasarar rai, dukiya da duk abin da ka sani kana cikin shi yanzu. Allah ce kafin kai an jarabi wasu da irin wannan abin. Kuma abin da ya sa Allah yake jaraba bayi, ya ce fala ya alamanna alladhina sadaqu. Allah dan ya tabbatar a tantance a san suwaye masu gaskiya, asalin waɗanda suka yi ba da gaskiya da Allah, suka yi imani, masu imani tsintsa, ana jaraba don a gane su. Wala ya alamanna alkazibin, kuma lalle Allah dan ya san suwaye makaryata, suna cewa mun yi imani, ai mun da Allah muka dogara, amma ƙarya suke. Wani abu na zuwa ya same su na asarar dukiya, na tsoro, na kaza, zaka ji sun ce to Allah ya gafarta malam, mu dai mun zo a duba mana wannan abu da gani ka san samun hannu aka. Wallahi malam zaka ba imanin ka in ka biye ma bokaye da yan bori. Kuma ka sani yanzu bokaye sun baro daji, da ne za a ga jib na tsallaka daji za ta ta gurin boka, yanzu sai dai malam boka duk suna gari, ka ga da sun danka alƙur'anai, sun danka alƙur'anai da sauran littattafan addini gaban su da wasu abubuwan da ka ga shi ka ga mai addini. Amma wallahi idan ka je da ka ji abin da zai fara gaba, za ka tabbatar da ba mutumin Allah ba. Ko kuma wasu za su fake hada maganin basir ma, da maganin sanyi, da maganin waye suke ba da kaje zaka ce to malam mun zo a duba mun, malam na zo a duba mun, zan yi da shan tumatiri ya da sa'a, malam bana akwai 'ya'yan tumatiri ko babu, malam gurin nan an dasa za a dace. Wallahi duk shirka ce wannan. Wannan baka yi haƙuri da jarabawa ta Ubangiji ba kenan. Kai ka sa Allah ba zai iya ma ba, kai za ka yi ma kanka ba za ka iya ba wallahi. Sai Allah ya ce to wai mutane suna tsammanin za a ƙyale su kara zube su ce mun yi imani da Allah, Allah ba zai jarabe su ba, za a ƙyale su babu jarabawa, babu jarabawa ku imani. Allah ce to mun kaudaratu wanda suka gabata kafin ku, duk wanda suka gabata kafin ku, to Allah madaukakin sarki ya jarabe su don ya gane su waye masu imani na gaskiya. Ayoyi da dama da suka yi magana jarabawa da ake yi, ana yi ne don a bambance muminai, a bambance makaryata. Da daga ciki ainihin cikin sura Ali Imran, Allah madaukakin sarki yana cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Shin kuna tsammanin za ku shiga aljanna ne kawai a ƙyale ku shiga aljanna, Allah bai jaraba kuma ya gane masu jihadi na gaskiya cikin ku, waɗanda suka je da ɗaukar kalmar Allah, sannan kuma Allah ya san ya bayyanar da waɗanda suke masu haƙuri cikin ku? Wallahi ana jaraba don a gane masu haƙuri. Duk a dukiyarka, a sana'a kan ka ga jarabawa, imaninka Allah ke taskawa. Wallahi da ka kuskura wani ya zo ya ce ma wani ka ga dai kasuwarka ta lalace, da ana kaza yanzu ba a kaza, kana ganin ko ba sa hannu, ka ce ni ma na fara wannan tunanin, wallahi zai kai ba. Allah zai jaraba ka da imani. Da ka ci riba hikimar kace kowa yanka, to yanzu Allah ya zo ce to bari in ga imani ka, kana da imani ko ya jaraba ka. In kaya ake baka da yanzu an daina baka, in mota kake sawa da maka da yanzu mota ba ta sawuwa, kai ma ya kai karan kayanka. Idan dila ne kai da yanzu ka koma kai ba dila ba ne, dai ka je ka ɗauko irin yadda ake ɗauka gurin ka da. Wallahi duka jaraba ce. Allah na yin haka don ya bambance za ka yi haƙuri da bala'i da Allah ya jarabce ka da shi, ko za ka yi ƙara Allah gurin wani. Saboda ka sai mun yi haƙuri da halin da muka tsinci kanmu. In ka tsinci kanka cikin babu, ka yi haƙuri, ka zage dantse, ka nema, kar ka zama ɗan maula, kar ka zama ɗan maula. Addinin musulunci bai yarda da bara da maula ba. Yau kai ne ka je gurin wancan maula, aka raba kallah, taimaka min banda abin zan ci gidana. Ana aka wallahi da an hango ka za a fara darewa, ko hira aka ce to gashi nan, gashi nan. Amma in leburanci kai mutum wa idan ya ganka kunya ka da ce to Wallahi jiya sun dawo aiki ba ba su kuɗi ba, na tabbatar da ina jin kuɗin nan ya biyu. Yanzu haka ban ba wannan kuɗin, me za a yi maka? Haƙuri za a baka. To dan Allah wani kai haƙuri, wallahi kuɗin ne dai har yanzu ba a kawo ba. Dan Allah, dan annabi kai haƙuri, Allah yadda za a ba da. Yanzu kai lallashin ka za a yi, dan ba maula ka je ba, leburanci kai za a biya ka. Amma in maula ka je, wala kana zuwa sai a daure ta salatu ce wa alaikum salam. Wallahi da ce malam kai haƙuri da Allah, wallahi a gwale ka yi ma wulakanci ne. Saboda ba a san mutuwar zuciya, jarabawa da Ubangiji ma ka ɗauke ta kawai. Kana da kuɗi da sun kare, ba girman kai shi kake leburanci, ai da kai leburori ke ƙarƙashin ka ko ba ruwan Allah. Yanzu sai ka zama leburan wani shi kuma ba abin da ya damu Allah da wannan wallahi. Shi yasa ko mulki ka gani Allah ya baka, akwai jarabawa cikin kakka yadda ka wulaƙanta wani wallahi. Kada ka yadda ka wulaƙanta wani, wanda za ka wulaƙanta ka ci mai mutunci, nan gaba rayuwarka da ta yanka tana iya dawo ƙarƙashin shi wallahi. Kuma ya ma baka labari cewa ne aka tuna, wallahi baka so. Kai haƙuri inda ka tsinci kanka kawai. Ka yi kuɗi ka talauci, in leburanci za koma, koma ka da mutunci, ka koma maula, kaka koma bara. Amma yau a duk ƙabilun da ke Najeriya ba ƙabilar da ta mai da bara sana'a irin Bahaushe. Mun cika titunan mu, mun je mun cika na Lagos da Port Harcourt saboda mutuwar zuciya. Kuma wallahi wani grezin katon da ka gana wala, wallahi mutuwar zuciya ce. Sabon mutuwar zuciya ke zama wasu bara. Idan kama wasu uzuri dole ta sa su bara, ba mai ba su, ba su iya sana'a ba, da kaza duk ka ɗauka dole da za ka masu uzuri ma ta zama dole su nemi abin da za su ci. Amma wallahi wasai ka ji mutum ƙato ya fi ka kare, salamu alaikum, to alaikum salam, Allah na zo a taimaka mana da abin da za mu ci. Wai ke da ka gan shi lafiyayye ne, ko masara ƙasa ya tafi riƙa saro ƙasa yana hiddo ta wajen rami ya tara ta, ya kira wani ya na ga kana bulan ƙasa, wannan ƙasa nawa za ka saya? Wallahi zai ci abinci. Ko ya je kwata ya riƙa kwasa irin yadda yara cikin gari yanzu suna taki, a dan ne a hada nan a ebo nan a hada a ƙone, ka yashi waccan kwatan wane, ka yashi kwalfatan wane, ka hada ka ƙone, ka tashi ka to Alhaji akwai takin gida, nawa za ka saya? Ya da rashin arzikin shi ma ta yin wulakanci. Kuma kayan ka ka ce ban saida ba, ka ci gaba da tara. Kana nan wani za a ce ai takin Malam Ahmad na ce malam mun ga wani taki an ce naka ne, ce nawa kuka saya? An tashi kaza, ban saida ba, to na ƙara ma kaza, in saida in je hidima ta. Bata ci bata bi ban kare mutunci ba in je in ma maula. A cikin suratul Baqara san Allah madauki, a cikin suratul Baqara Allah madauki sarki kuma ya faɗa yana cewa am hasabtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladzina khalu min qablikum. Shin ko kuna tsammanin za a baku ku shiga aljanna kara zube kawai, face Allah ya kawo muku irin kwatankwacin abin da waɗanda suka shuɗe gabaninku aka zarce su da su? Irin wanda suka shuɗe gabaninku, annabawa, sahabbai, salihan bayi da salafus salih, ba za ku shiga aljanna ba irin abin da aka yi masa jarabawa da shi, irin abin da aka yi masa jarabawa da shi, kuma sai an muku jarabawa da irin wannan abu. Allah ya buga misali ya ce masatumul ba'asa, Allah ya sa alba'asa ta same su ne. Alba'asa alkhawf wal bala, tsoro da bala'o'i ya shahi annabawa, ya shahi sahabbai da sauran salafus salih. Wa dharra, ad-dharra tana nufin al-amrad wal ju, rashin lafiya da cututtuka kala kala da yunwa, duka Allah ya jarabe annabawa da suka wuce da sauransu. Wa zulzulu, aka kuma girgiza su a fagen yaƙi, aka ce wa nasara a kansu, hatta ya ƙulin rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasarullah, hatta kai ga annabi da kanshi da muminai suna cewa kai, wai yaushe wannan nasarar Allah din za ta zo? Sun ga an gwamza yaƙi, an ci nasara kansu. Me ya faru a yaƙin Uhudu? Ɗauki yaƙin Uhudu, me ya faru? Bayan annabi ya ba da umarni ku ku tsaya nan kan ku sauko, ko da kun ga ana yi mana ɗauka irin ɗaukar da shaho ke ma ɗan tsako. Wasu daga cikin sahabbai suka saba suka sauko din, Allah sai aka samu nasara kansu. Har da kai ga annabi da mu'mini suna cewa wai mata nasarullah, wannan taimakon Allah da Allah ce zai taimake mu a fagen annabi zai zo, an kashe wani, an kashe wani, an yadda aka yi sai da aka yi shahidai 70 a yaƙin Uhudu, mutum 70 aka kashe, suka da kansa kashe 20. Yayin da a yaƙin Badar su kuma muminai sun kashe kafirai 70, sun kuma ribaci 70 a matsayin ganimar yaki. Suka ce wai mata nasarullah, yaushe wannan nasarar ta zo? Allah ya ce ala, ku saurara, inna nasarallahi qarib, nasarar Allah tana kusa, za a kawo muku ita. Kenan ashe jarabawa da Allah ke kawowa ta rayuwa ana kawo ta ne domin a jaraba ka, a ga shin wai in wannan jarabawa ta zo yaya za ka yi. Ba a so ka kwanta bisa gadon asibiti baka lafiya, ko kuma Allah ya jarabce ka da arziki da yanzu ka talauce, duk wanda ya zo gurin ka ce Allah sarki da mu, ka ga yadda Allah ya yi da mu.
To mu muka yi ma Allah, ni ka ga yadda Allah ne, ni ka ce Allah bai sona. Ka san akwai masu irin wannan maganganun. Ko ya wani bala'i dole zai kai ka kai ƙara Allah gurin wani. Wanda ka ga yadda Allah ya da mu muna nan, ka ga yadda Allah ya da mu, Allah sarki, mu ko me muka yi ma Allah, ni Allah ko ba son duk da ni'imomin da Ubangiji ya ma, nawa ka bashi? Nawa ka ba Allah ya ma ji? Nawa ka ba Allah ya ma gani? Nawa Allah ka ba Allah ya ma kunne? Nawa ka ba Allah ya ma hanci? Nawa ka ba Allah ya ma baki? Ba ma baki ba kadai, nawa ka ba Allah ya sa kake jin test? Wannan magi ne, wannan gishiri ne, wannan tsami ne, wannan zaki ne, wannan bauri ne, wannan ɗaci ne, ba ni'ima bace ba wannan? A dama in Allah ya tuhuma da waɗannan abubuwan, duk duniya wanda likita zai dawo da su. Inda za ka gane mutum ba wani ɗan kakar Allah ya darabce ka da shi, wallahi sai ka manta duk daɗin da ka taɓa ji a rayuwarka ta duniya. Kakka yadda Allah ya jaraba ka da wata fitina ko wani bala'i a dukiyarka ko a rayuwarka ko a 'ya'yanka ko a familinka, ka kai ƙarar Allah gurin wani. Ka yi tawakkali, ka yi haƙuri. Allah ne rayuwarka rubutu ce. Idan duk duniya za su taru, ba wanda ya sai baka abin da Allah bai baka ba wallahi. Idan duk duniya za su taru kuma sai su cutar da kai, ba wanda ya sai cutar da kai face abin da Ubangiji ya kaddara wannan abin sai ya same ka. Rufi'atul aqlam wa jaffat suhuf akan wannan. An dage alƙalma, takardu sun bushe. Rubutu ne na Ubangiji, haka ya kaddara, haka za a yi, babu wanda ya isa ya hana. Saboda haka dole sai mun yi hattara mu daina kai ƙara Allah. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin wani hadisi yake cewa ajaban li amril mu'min, yi mamaki al'amarin mumini, abun mamaki da al'amarin mumini, inna amrahu kulluhu khair. Yace shi al'amarin mumini dukan shi alkhairi ne. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wa laysa zalika li ahadin illa al-mu'min. Ba wani wanda ya tare wannan al'amarin alkhairin duka sai dai mumini. Al'amarin mumini dukan shi alkhairi ne, ba wanda zaka samu wannan ɗabi'a gurin shi sai dai mumini. Manzo Allah ya ce in asabathu sarra, idan abun farin ciki ya same shi, ya samu riba, ya kai shi cikin walwala da jin daɗi da ni'ima, shakara, yaka ja gode ma Allah, ya ce alhamdulillah, fa kana khairan lahu, wani abu ya zama alkhairi a gare shi. Sai manzo Allah ya ce amma kuma a ɗayan ɓangaren, wa yana sabaru darra, idan wani abu na cuta ya same shi, na asarar dukiya, na rashin lafiya, na yunwa, na kaza na kaza, wani abu wanda ba mai daɗi ba a rayuwa, shine abdarra, sabara. Ce mumini ya kaji yayi haƙuri, ya ce to ai wannan daga Allah ne, ai da mun ci in riba ce, to ai wannan jarabawa ce ta Ubangiji, rubutu ne ban iya kaucewa, ya yi haƙuri ya jure kan abin da Allah ya jarabta shi. Wa Allah ce in an samu jarabawa sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, hakan kuma ya zama mafi alkhairi a gare shi. Manzon Allah ce mumini kada yake da wannan ɗabi'a, abun farin ciki ya same shi gode ma Allah, abun bakin ciki ya same shi ya haƙuri akan jarabawa da Ubangiji ya mai. Al'amari kada ke da wannan. Saboda kai mun yi haƙuri da rayuwa, sai mun yi haƙuri da kunci, sai mun yi haƙuri da halin da muka tsinci kanmu ciki. Ba mu ta samu ta zage-zage ba da kwanan fitina, ai ga yanayi ɗan iska su wane su ne suka ja mu kaza, kowa har wanda ya sai ma abin da Allah bai ma ba wannan, kuma ka daga maka hankali. Wani hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisin Anas, ya ce annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wata rana annabi ya shiga gurin wani matashi yana bisa gargarar mutuwa, shabu wa huwa bil maut. Manzo Allah ya shiga gurin matashi yana bisa gargarar mutuwa, fa kala ya ce mashi kaifa tajiduka, yaya kake jin ka yanzu? Manzo Allah ki tambaye shi ya jikin, yaya kake jin ka yanzu, ya ala ya kake jin jikinka? Kala matashi ne ya ce wallahi ya rasulullah, na rantsi da Allah ya ma'aikin Allah, inni arjullah, ina kwaɗayin rahama gurin Ubangiji na. Yana bisa gargarar mutuwa ne, ya ce ina kwaɗayin rahama gurin Ubangiji na, saboda in na tana ayyukan da ne na kaza da kaza da kaza na alkhairi, ina kwaɗayin rahama gurin Ubangiji na, ina sa ran zan samu rahama gurin Ubangiji na. Sannan kuma ya ce wa inni akafu zunubi, sai dai a ɗayan ɓangaren kuma ya rasu da ina tsoron zunubai na in na mutu, mai zunubi ne ni, na yi wa Allah kaza, na yi wa Allah kaza, na yi wa Allah kaza, Allah na saba kaza, ina tsoron haɗuwa ta da Ubangiji saboda waɗannan zunubai. Kuma da ɗayan ɓangaren ina sa ran rahama, kuma in na tana zunubai na ina tsoron haɗuwa ta da Ubangiji saboda na saba mashi, ya ce ka in yi nayi, ya ce in yi naki. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ina buɗe baki, fa qala sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah na buɗe baki ya ce la tajata ma'ani fi qalbi abdin misla hadha al-mawqif. Wannan abubuwa guda biyu ba za su haɗu ba a cikin zuciyar wani bawa wanda yake kwatankwacin irin wannan matsayin. Ma'ana duk bawan da yake kan gargara, gashi a ɗayan ɓangare yana kuɗin rahama Ubangiji, a ɗayan ɓangare kuma yana tsoron azabar Ubangiji saboda zunuban shi. Manzo Allah ce to duk bawan da waɗannan abubuwan guda biyu suka haɗu a tattare da shi, illa a'tahu Allahu ma yarju, face Allah ya bashi ayi na rahama.
Wa aminahu mimma yakaf, Allah ya aminta da shi daga abin da ke tsoro na azaba. Kenan ashe ka yi haƙuri da abin da Allah ya jaraba ka a kan shi, ka riƙa kwaɗayin rahamar Ubangiji saboda ayyukan da kai ma Allah na daidai, ka riƙa tsoron haɗuwa da Ubangiji saboda ayyukan da kai wanda ba na daidai ba. Allah ya zai amintar da kai daga wancan tsoron da kake, zai sa ka shiga ainihin aljanna na wanda kake fata gurin Ubangiji. Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi da ainihin ingantaccen sa da ainihin sanadi wanda yake mai kyau. Ibn Majah ma ya rawaito. Tirmidhi ya ce hadisin hasanu sahihu. Sannan ku sani akwai istirja'i a lokacin da fitina ta samu mutum. Akwai hadisi na Ummu Salama, wata rana ta ce Abu Salama mijinta ya shigo gurinta, yake ce mata yau daga gurin annabi nake, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya gaya min wasu, na ji wasu kalmomi daga gurin Ubangiji, wanda wannan abin da annabi ya sa ya ce, suka ce wannan kalmomi sun sa ni farin ciki. Ta ce me ya ce maka? Sai ya bani labari. Ta ce annabi ya ce la yasiba ahadukum ahadun minal muslimina musibatan, wata musiba ba za ta samu wani mutum ba daga cikin musulmai, fa yastarji, yayi istirja'i, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine istirja'i. Ta ce annabi ya ce babu wanda musiba za ta sama ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan ya ce haka, summa yaqul, sannan ya faɗa ya ce Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya Allah, ka tseratar da ni daga cikin wannan musiba da na shiga ciki, Allah ka canza man mafi alkhairi a gare ta. Face Allah Maɗaukakin sarki ya canza man mafi alkhairi fiye da wannan musiba da ya shiga. Abu Salama ya ce mata kawai wannan abin da na ji gurin manzo Allah kawai sai suka sa da farin ciki. Ta ce ni kawai na haddace waɗannan kalmomi da mijina ya faɗi min. Kaka manta ita wannan Ummu Salama ɗin, mijinta Abu Salama, sai da Abu Salama ya rasu ta auri manzon Allah, ai mata manzon Allah ce. Ta ce na haddace. Ana nan sai Abu Salama da ya ji wannan kalmomin ya faɗi mata sai ya faɗi ya mutu. Ta ce sai na ga mutuwan miji bala'i ce, yana mutuwa yana tuna Abu Salama ya ce manzon Allah ya ce duk wanda ya ambaci istirja'i ya ce Allahumma ajirni fi musibati wa aklibi khairan minha, Allah zai canza mai da mafi alkhairi. Ta ce kawai sai na faɗi waɗannan kalmomin. Mijina na mutuwa, Abu Salama yana ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Tace sai kuma nake ganin kai, ta yaya zan samu miji fiye da Abu Salama? Abu Salama yana so na, yana so na, yana man kaza, yana man kaza. Tace bayan na gama idda kazan sai annabi ya aiko yana neman aure na. Tana gama da ta idda annabi ya aiko neman auren ta ya aure ta. Tace annabi ya yi gaskiya, yau ga Allah ya canza man da manzon Allah daga miji fiye da Abu Salama. Saboda ka in bala'i ya same ka kace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhrij li khairan minha. Liman ya zo, abin da na faɗa daidai Allah ya sanya musharaka cikin lada, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana zunubanmu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.